Cikin abin da nake so mu sani shine, mun san akwai tarihin magabata wasu da aka yi su guda uku nan da suka fita, sun dawo daga inda suka je da daddare, suna dawowa suka shiga wata kogo za su yi bacci. Muna ganewa? Za su shiga kogon, sai dutse ya faɗo ya rufe kogon. Dutsen da ba za su iya fitar da shi su uku ba, dutsen da in ba ikon Allah ba, babu wanda ya isa ya fitar da su daga wannan kogon. Dutsen da suke gani cewa yau rana ce ta baje koli na tsoron Allah, rana ce ta tawassali, rana ne ta neman wani abu na kusanci da Ubangiji, su ga ikon Allah wannan kogon. A wannan lokacin sai ɗaya suka ba wa kansu shawara, to rana ne fa banda Allah ba wanda ya sai fitar da mu a nan. Sai ɗayan ya ce, shi da ya fara, ya ce na farko, ya ce yana da wata 'yar uwa, cousin, kamar cousin ɗinsa kenan, yana da ita, ya daɗe yana mata son zina, ya daɗe yana mata soyayya ya yi zina, ya yi lalata da ita, ya gwada ya rawa bai samu ba. Wata rana sai aka samu matsala. Muna ganewa? Da aka samu matsala, abin da aka samu matsalan shine ta zo an yi fari, abinci babu, ta rasa da shi kuma Allah ya hore masa. Sai ta zo sai ya ba ta wasu kuɗi, dinari ne na ji ko 120 ya ba ta. Da ya zo sai ya mata condition, ya mata iyaka akan zai bata amma sai ya yi zina da ita. Ta duba gabas da kudu, yamma da arewa, babu yanda za ta yi, babu yanda za ta yi, dole kawai sai ta yi. Sai ta ce to shikenan. Sai ya zo ya samu galaba a kanta akan position ɗin da zai iya komai da ita, komai zai iya yi a wannan position ɗin da yake, babu kowa daga Allah sai su. Sai ta ɗaga ido ta kalle shi, ta ce masa, ka ji tsoron Allah, kar ka cire zobe a mazauninsa. Ka ji tsoron Allah, kar ka cire zobe a mazauninsa. Wallahi wannan tsoron Allah da ta faɗa, sai ya tuna waye Allah, waye girman Allah, waye ya isa da shi, waye ba shi wannan kuɗin, Allah ne. Sai ya sauka, sai kogo ya fudu.